Wasu yankuna na zaman ɗarɗar a Nijar game da hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ake tunanin za ta kai farkon sabuwar shekara. A cikin jawabin ministan tsaron ƙasar ta Nijar, Kalla Mutari, wanda ya magana a gaban majalisar dattawa. Ministan tsaron ya bayyana fatansa cewa sojoji za su yi nasara wajen magance abin da ya kira ƙungiyar 'yan ta'adda, wadda ya ce ta mallaki abin da zai sa ta kai mummunan hari a kowane irin lokaci. Yanayin tsaro a Nijar ya ci gaba da fuskantar hare-haren da ƙungiyar ta Boko Haram ke kaiwa, wanda ya sanadiyar mutuwar manyan sojoji a maƙociyarta ta Najeriya, da haddasa salwantar rayuka da ma dukiya mai yawa. Farkon shekara ta 2019 shine lokacin da ruwan kogin Komadugu ke raguwa, wanda ke tsakanin Nijar da Najeriya. Don haka za su tashi tsaye domin magance kutsawar 'yan ta'addan Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. Hukumomin tsaro na Nijar sun jaddada buƙatar bunƙasa ikon soji kuma su canza tsarin sojin daga sojojin gargajiya zuwa manyan runduna. Ma'aikatar tsaro ta Najeriya ta riga ta fara aiwatar da shirinta na samar da manyan rundunoni, ciki har da sojoji daga Faransa, Italiya da Amurka. A ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali da yankin ya daɗe da rasawa tun shekara ta 2015, duk waɗannan yunƙurin ba su hana ƙungiyar Boko Haram ci gaba da yin ta'addancinta ba. Ko a baya-bayan nan ma ta kai hari kan kamfanin Praco mallakin Faransa, kuma ta kashe mutum takwas, shida daga ciki ma'aikatan kamfanin ne na haƙar mai. Amma ci gaban da ake samu a kwanan nan ya zo ne saboda matsin lamba daga haɗin gwiwar sojojin ƙasashe daban-daban domin daƙile hare-haren ƙungiyar ta Boko Haram, wadda ke ƙara ƙaimin kai hare-hare a daidai irin wannan lokaci na ƙarshen kowace shekara.